Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Kibiyar Ajali, babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Kukan rabuwa da Mas'ud da nake yi, ashe ba komai ba ne sai dan ji an ce Sarki Salman shine mijina. A take na yanke jiki na so me ban sake sanin inda kaina yake ba. Haka yake a ɓangaren mami, tana jin wanda aka aura min, ita ma ta yanke jiki ta faɗi. Ganin mu biyun abun ya faru, sai ba a yi tunanin bakin cikin darajar wanda na aura shine ya sa mami su ma ba. Aka dinga cewa ai mai ya ce ta kama mu, wasu ce jifa aka yi mana ni da ita. Aka dinga ba mu taimako har Allah ya sa mami ta dawo cikin hayyacinta, ta tambaya waye mijin na, suka tabbatar mata cewa Sarkin Basan na Bas. Amma Alhaji ya munafunci ta da gaske. Shi yanzu saboda tsabar rashin tunani ya bar 'ya'yan cikin sai ya ɗauki 'yar ƙauye wata iyayenta ba su bar mata gadon komi ba, ya ba wa sarki guda. Anya akwai miji irin nata ko mara lissafi idan ba na dukiya ba? Banda haka ya zai yi wannan shirman? Sai ka ce wanda aka ce waje ka gani. Shikenan aikin gama ya riga ya gama, tunda har an riga an daura, babu yadda za ta yi. Jiji ta yi sa'a, sauran su Shukura wanda take hango masa matsayin matan shugabannin ƙasashen waje ko na cikin gida Najeriya. Sarki Salman kuwa ana gama daura ya tattara suka tafi, bai yadda ma sun koma masarauta ba, ya ce a kai shi airport zai jira lokacin tafiyar shi, kamar ya sani dan da ya koma da ya ga abin da ya rago wa kansa, saboda su Galadima sun sanar wa su Gimbiya Shahida zancen auren, tana can tana haukan koke-koke da zage-zage tare da cewa sai ya san ya ci amanarta, ya munafunce ta, yayo mata kishiya kuma yar matsiyata. Labari ya kuma zuwar masu cewa ai ba zai dawo ba, ya wuce kasan waje. Ko da suka kai shi guri na musamman aka bashi ya zauna don jiran lokacin tafiya, mulkin kuma ya bar shi a hannun waziri, duk wanda ya so su tafi tare, amma Salman din ya ce a'a, ya yarda da shi, shi yasa ya ce ya koma ya riƙe masarautar kafin ya dawo. Yana zaune ya rasa yadda zai yi, saboda Alhaji Ismail ya tambaye shi a wannan muhalli zai ijiye Khadija, saboda suna son aje a shirya gurin. Ya ce masa zai kira shi a waya idan ya gama shawara. Da ba zai yi shawarar ma oho masa. Wani tunani ya zo masa, sai ya kira bafadansa da ke yi masa wasu abubuwan masu muhimmanci wanda bai san kowa ya je. Yana can bakin ƙofar da yake saboda tare za su. Ya shiga tare da duka har ƙasa, ya gaishe su tare da yin shiru yana jiran umarni. Ka kira mahaifin yarinyar nan ka ce idan sun je a nuna musu ɓangaren Abdullah, idan an nuna musu nan za su kai ta har na dawo. Takawar ka lafiya sarkin mu mai share hawayen mu, aiki ya gamu da ikon Allah. Gaba salamun baya salamun dan turan giwa. Alhassan Bafadi ya faɗa yana mai fitiya daga cikin ɗakin. Yana fita ya kira lambar Alhaji Ismail tana ta ringin, amma bai ɗaga ba. Ya yi tunanin kila yana cikin mutane, don shi kansa Alhassan ya ga yadda 'yan kasuwa suka cika gurin ɗaurin auren. Sai da aka ɗan jima ya sake kira, sannan ya ji ya ɗauka. Sai gaisa ya sanar da shi saƙon Sarki Salman. Da farin ciki Alhaji Ismail ya amsa, sannan ya je ya gaya wa mami cewar a zo a je gyaran ɓangaren da za a kai Dije. Aiko sai ta je ita ma ko don ta ga me zai faru. Daman kuma ta shiga masarautar ta taɓa yi ba, yau gashi ta sanadin Dije za ta shiga son ranta. Khadija ni kuwa sai da ta kai ta kawo an saka min drip, kawu Daɗi sai addu'a yake. Allah ya sa na samu sauƙi a kai ni gidana kamar yadda ya yi alkawari. Baya son a samu matsala, shi yasa da ya fita zai dawo ya ce ya jikin. Allah sarki Masauta abin ƙaunata, an raba ni da shi a lokacin da zuciyata ta makance akan shi. Tabbas na san zan rayu ne cikin kunci da zama da maki. Ba wai na fi ƙarfin auren ba. A'a, kawai zuciyata ba shi take so ba, na kuma san akwai wata manufa da ya sanya shi aurenta. Banda haka me yasa lokacin da ta karaci kwanciya a asibiti bai taɓa zuwa ya duba ta ba, sai da ta warke sannan ya turo don munafunci wai a duba ta? Ai ko tun kayan da na sa da safe ban cire ba, babu yadda ba a yi da ni ba akan na canza, amma nake. Dan ban ga dalilin yin kwalliyar ba. Aisha ma tun tana jin haushin na ki canza kaya har ta dawo tana lallashi na akan auren, dan ita kanta ta yarda da cewa Mas'ud shine burina. Amma babu yadda zan yi, kaddara ta riga fata ta kuma yi min murna cewa matarsa ɗaya ne ce ta biyu, amma na san ai zai karo biyu tunda sarakuna ba ka raba su da aure aure, amma da Mas'ud ne na san sai mutuwa ne da shi babu kishiya. In tafiya gidan jere suka tafi kusan mota uku saboda kowa na son zuwa ya gane wa irinsa. Na kuma fashewa da kuka, tabbas zan je gidan can tun daga shi har an taɓa shirya min kaya na a can. Wayyo Allah, sai na ji har gwara zama wajen gajiyar da auren nan da za a yi amfani da ni wajen cin mutunci. Masarautar Basan Nabas, lokacin da Sumami suka shiga masarautar, daman waziri ya san da zuwan nasu, hakan ya sa ba su sha wahala ba gurin shiga cikin gidan. Nan suka tambayi sashin da za a sanya amarya, waziri ya sa aka nuna musu wani waje can kusa da sashin Gimbiya Sa'adatu, wato mahaifiyar Sarki Salman, wacce bata san wainar da ake toyawa a masarautar, kasancewarta tana zaune ta tashi da wata irin ciwon kafa ta yadda ko tashi ba ta iya yi.
Matar Kawu Hashim ce ta fara buɗe ƙofar ta bismillah tare da kallon kowa da suka zo, ta ce su ma su yi sannan su shiga. Haka suka dinga yi har suka shige cikin sashen. Masu guda na yi, masu hotuna suna yi, masu fara shirya shiryen gurin su ma duk sun fara. Gurin ba laifi babba ne, sai dai bai kai gurin sauran mata ba, kasancewar damun an yi shi ne don Yarima Abdul kuma ba a nan yake zaune ba, shi yasa aka ba wa Dije shi. Suna cikin aiki sai ga Gimbiya Jalila tare da bayanta masu take mata baya. Babu ko sallama haka ta shigo tana kallon su one by one, daga bisani kuma ta taɓa baki sai faman hura hanci take yi. Su kuma duk sun ɗauka cewa uwar gidan Sarki Salman ce. Wace ce gwaggwan amarya? Aka fara kallon kallo, kowace jira take a ce ita ce. Sai kuma matar Kawo Kabira ta ce kowace anan akwai matsayinta, amma ga marƙiyarta wacce ta yi renanta har zuwa yau. Suka nuna mami, wacce ita ma saboda mulki wai ita matar babban ɗan kasuwa. Gimbiya Jalila ta ƙare mata kallo ɗas, ganin babu abin da za ta yi mata gode da shi sai ta rosiyar da kai. Yayi kyau uwar amarya, muna fatan dai kun shirya mana ita sosai. Ita ma mami sai da ta sha kamshi tamkar ba za ta ci komai ba, sai suka ji ta ce sai mata shigo za ku tabbatar da haka. Shin mamansa ce ki? Gimbiya Jalila ta cije leɓe ganin da ta yi bata da tsoro kenan. Eh, tamkar uwa nake a gare shi, amma dai za ku sani nan gaba. Shikenan ranke da dai, Allah ya nuna mana lokacin. Jiyawa Gimbiya Jalila ta nufi sashen Gimbiya na a can duk ta same su zazzaune sun zabga tagumi da alama ita suke jira dama. Wuri ta samu ta zauna ita ma tare da jin numfashi ta sauke da ƙarfi tana cewa ashe ma 'yan riko ce, shi ko yaron nan a gidan waye ya ganta? Yanzu dai kin makarra kin makala man a jikin wani abun nata ko kuwa? Gimbiya Waila ta tambaya cike da zakuwa. Na makale shi a jikin wansi ta dan falon. Good job Jalila, yanzu sauran na ƙofar ɗakin shi kuma sai da yamma idan Allah ya kai mu zan je na sa shi kamar yadda Abba Galadima ya ce. Cewar Najuwa tana tsuke baki. Ba mu san abin da zai faru ba kenan wallahi, da duk ba za mu bari ta shigo cikin gidan nan lafiya ba. Salman ya cika marar mutunci wallahi, a ce har kana ta shirye-shiryen aure amma baka sanar da kowa ba sai a ranar don tsabar wulakanci. Amma babu komai, zai kana duk wannan abin nashi babu inda zai kai shi. Shahida ki daina kukan nan haka, kin ji dai abin da Baba Ciro mai ce sai ya gwammace bai yi wannan auren munafuncin ba. Najuwa ta yi maganar cike da tsantsar takaici. Shahida da ke zaune kasan kafir kanta yana kan cinyar Gimbiya Huwaila sai faman bubbuga bayan ta take yi alamar lallashi. Cikin kukan bakin ciki ta fara magana tana daba ƙirji da alama zuciyarta tana cikin hargitsi ta ce bana tunanin Salman ne ya ce yana son auren nan, wallahi ko rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba. Na san jin zuciyar shi akai ta hanyar yi masa asiri, banda haka ta ya za a ce wanda ko daga ido ya kalli mutane baya iya yi bare har ya ga wata banza wacce ba kowan kowa bace ya ce zai aura. Na rantse da Allah asiri suka yi mishi, kuma wallahi sai ta gwammace bata aurar min miji ba, saboda ni kadai ce tashi, babu wacce ta isa ta shigo min bakka don shiga cikin shiƙata. Wallahi sai ne mata abin da zai sanya ta gudu da kafafuwanta yar iska kawai. Magana take cike da tsantsar bakin ciki wanda idan za a kashe ta ba za ta iya maimaita abubuwan da take furtawa ba. Su kuma duk sun zuba mata ido kowanne da irin abin da yake cikin zuciyarsa. Shahida da komai ya fi mata zafi saboda abubuwan da take gudun faruwarsu suna da yawa a game da Sarki Salman da ita. Waya kuwa ta kira shi ya fi sau 20 amma ba ta shiga. Shi tuni ya sauka a birnin ƙasar cike da tunanin abubuwan da ya baro a gida Najeriya. Miƙewa ta yi tana sharar hawaye ta kalli su Gimbiya Jalila wacce ke dafu da goshi ta ce musu dole zan yi tafiya zuwa gida don sanar da lamarin nan a gurin iyayena, duk da na kira wayoyinsa ba na samu. Gobe zan shirya in tafi, kuma ku ci gaba da tsara komai kafin na dawo. Ba ki da damuwa ai Shahida, kuma ko baki faɗa ba kin san tabbas wannan faɗan ba naki ba ne ke kaɗai. Har da mu. Ki je lafiya ki dawo lafiya, zaki ci gaba da rayuwar ki ke kaɗai a birnin zuciyar Salma. Jalila ta yi maganar cike da ƙarfafa shaki da gwiwa. Su kuwa can ɓangaren suna ta shirya sashen amarya babu gama ba, gashi har dare yayi, dole sai dai a bar wasu shirin zuwa wayewar gari sai a karasa. Sun kafa gadaje, sun sanya kujeru da dining da sauransu. Kicin ne dama ya rage wasu kammala ba. Gashi ana ta kiransu akan su dawo za a ɗauki amarya a kawo ta gidanta. Haka suka tashi suka har haɗo ko matsansu suka dawo cike da mamakin abin da yasa aka hana su zuwa wani sashi da ke gefe. Mahaifiyar Sarki Salma dogarai da ke bakin gate ɗin su suka shaida musu cewa wai ta ce kar wanda ta shiga ba ta jin daɗi ne. Suna dawowa suka tarar na gama kintsa da taimakon Aisha cikin janyo min ayoyin Allah tana fassarawa har sai da na je na yi wanka. Za ta shafa min mai fauda a fuska, wai ne ya kwalliya ko hoda ce na sa, amma na dage akan cewa ba zan yi ba.
Daga nan kuwa suka riko ni ina ta kuka suka sanya a mota. Aisha ta samu ta shigo kusa da ni da taimakon matar kawu Kabiru. Sai da aka cika motocin da aka tanada wajen kai ni sannan aka ɗauki hanya cike da kiɗe-kiɗe da bushe-bushen abubuwan sarauta har muka je cikin masarautar Basan na Bas, wacce a baya ina burin na ji an ce za a je cikin ta. Na ji ina ma da ni za a shiga saboda murna, saɓanin yanzu da babu masarautar da na tsana irin ta. Kirji na ya dinga bugawa tamkar zai zazzago ya faɗo, ga wani mungun ɓacin rai da nake ji a raina ta ko ina. Addu'a na kasa yi bare na yi sassauci, sai ma ƙara zafi da zuciya ta take yi. Sannan aka buɗe min mota wai na fito, sai na ji wani dum a cikin kunne na kamar an cire min duk wani sauti, sai magana kawai da nake ji kai tsaye daga bakunan mutane kamar suna dariya. Da ƙyar na sako da kafafuwa na ina riƙe da Aisha gam, sai ga ce an ce guduwa za ta yi ta bar ni. Kai tsaye sashi na aka nufa da ni, kasancewar su ciro sun ce ba sai an kai ni wajen kowa ba. Na ji daɗi kuwa, don ni dama ba so nake yi na ga ahalin shi ba. Na san raina ɓaci zai ƙara yi tunda ba ƙaunar sa nake yi ba ni ma. Shiga da kafar ki ta dama da take yi addu'a ki shiga, Allah ya sa mutuwa ce za ta raba ku ke da mijinki. Matar kawo Hashin ta faɗa tana daga gefe na wajen hagu, Aisha kuma tana ɓangaren dama, na riƙe ta sosai. Bismillah kawai ne a zuciyata na sa kafata ta dama kawai na shiga, sauran suka biyo bayana suna buɗa ƙasa ƙasa dan su kansu sun gane cewa akwai abin da yake faruwa a cikin masarautar. Babu abin da ya burge ni a cikin fadan da muka shiga sai ma wani irin wari da nake ji ya cika min hanci na. Na yi saurin janyo mayafi na tare tare da tushe, amma still ƙara ƙaruwa warin yake. Na saci kallon mutane na ga babu wadda ta rufe hancinta sai ni. Na fara tunanin su ba su ji ban abu kamar zai bata maka ciki ko ma na ce zai lalata ƙwaƙwalwa. Suka dinga jana har cikin bedroom ɗin wanda ya gaji da tsaruwa. Allah sarki kawo Dadi, hakika yayi min abin da ko a mafarki ban taɓa zaton zan same shi ba. Komai royal yayi min wanda ko siya ya shukura iya abin da zai yi masu kenan. Aisha ta zaunar da ni a gefen gado, na zauna sun yi tamkar an cake ni da kusa saboda wani zafi da na ji a hek ɗina. Kafin na yi wani yunƙuri kawai na ji wani abu yana fitowa daga gurin kamar an kunna famfo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na furta da ɗan ƙarfi. Menene Khadija? Na janyo ta ina dafa kaina. Period ne ina jin ya dawo min, kuma fa ban daɗe da yin wankan tsarki ba. Subhanallah. Amma ai ba abin damuwa ba ne tunda daman yanayin haka, ke dai ki ci gaba da ƙirga kwanakin. Sai raba idanu nake ta cikin lafayar jikina nake hango komai, kaya kala kala sai kawo su ake yi a basket da ke da na cikin paper bags. Wasu kayayyakin aka kawo cikin wasu irin basket da aka yi da kaloli masu kyau, kowanne kaya ne a cikin safan basket din za su yi kala 10. A gaban mami wasu mata suka ijiye tamkar ba za su yi magana ba. Da kyar wata daga cikin su ta ce ga kaya in ji Fulani, wato Gimbiya kuma sarauniya sannan uwar gidan Sarki Salman. Gimbiya Shahida diyar Sarki Ibrahim Hashimu da ke masarautar Bullo ta ce a shaida gaisuwar ta kafin ta ga amarya. Gaba na yanke ya faɗi, oni dije wai kishiya ce da wannan aiki haka. Babu ƙaramin kaya a cikin kayan da ta bayar a kawo, turamin atamfa da shaddoji kuwa har da na iyaye duk an sako, sai wulƙita idanu nake.
Sannu a hankali kowannensu sai an bayyana mana na gurin Gimbiya wance ne da alamun na matan daban ne, saboda yadda kowace take nuna bajinta tana ba ni waje na fike komai, kowa cikin shigar alfarma da ɗanɗasa ɗanɗasan kayayyaki, wai ashe buɗar kai aka yi. Matar kawu Kabiru ta raka ni wani banɗaki da ke cikin sashen na ta sa na yi wanka na fito tsafta ni bayan na saka fata a jikina cikin wasu haɗaɗɗun list ta shirya ni aka ɗora min alƙyabba wacce tafi wadda na cire da safe kyau da tsari. Waziri da kansa ya shigo da wasu mata, 'yan mata su wajen biyar, ya ce ga masu taya ni hidima nan, duk abin da nake so na sanar musu akwai zagi kuma da duk aikin da zan yi fada shi zan tura. Sannan ya ce za a yi min rakiya sashin mutanen masarautar. Sannan a hankali sauran 'yan uwa da suka rako ni suka sani a gaba aka fara rarraka ni gaishe da matan gidan, banda sashi ɗaya daga cikin matan marigayi sarki da aka ce mana bacci take yi. Amma sauran matan da ban gama sanin su waye su duk an kai ni sashin su, kowanne ya karɓe ni babu yabo babu fallasa. Ni wace ce mai babban ɗakin ne a cikin su? Hairar diyar kawu Kabiru ta tambaya tana mai ɗaukar hotona a wayarta. Ƙila a cikin wa'innan guda ukun take, cewar yayi Shukura. Yo a cikin su ne mana, ai da ba a cikin su ba ne za su shaida tunda su suka sa aka yi mana rakiya. Tab a hayye da zaki ci kan kaza ta ubanki a masarautar nan. Yo uwar mijin ma ba son ki take ba, kina ganin ko nuna kanta bata yi ba, banda barbadadden aure ma irin wannan a ce ranar aure ka babu angon ka, daren farko a ce ba ango ma kira abin da yake so kenan dama. Mami ta shiga faɗa min a kusa da kunne na, matar kawo Kabiru da ke gefe na ita kaɗai ce ta jiyo mami. Na matsa gefe ta sake danko hannuna da ƙarfi. Ba dai kin wargaza duk wani farin cikin gidana ba Dije, kin haɗa ni da mijina ko farin cikin ki kenan ko? To masarautar nan sai ta zamo ajalin ki. A sha'aba Hajiya, ba girman ki ba ne wannan maganar wallahi, cewar matar kawu Kabiru.
Sauran mutane na gefe Ba su san wainar da ake toyawa ba. Mami ta jefa matar Kawu Kabiru harara, ta da dogon tsaki kafin ta ci gaba da cewa, in ke kuma Asuwa, me zaki nuna min? Hajiya, muna nan munanan kalaman ki sun yi tsauri wallahi, sannan furucin ki na ƙarshe bai yi daɗi ba, san bai dace ba. Dan na ce sai ya zamo ajalinta zaki gani, ai muna daga gefe za mu ji labari. Hajjaji, tun da ta tsallake siraɗin azabar gajiyar, ai ko ina za ta iya jurewa. Ta kalar jarabawar kenan, sannan muna fatan an zo ƙarshen wahalhalun da ta sha. Jin daɗin ta ne ya zo yanzu, ai mai hankali ne zai iya ganewa. Amma wannan yarinyar Khadija, kafin Allah ce, ta riga ta zamar wa makiya da mahassadan ta kibiyar ajali wadda sulke bai isa ya tsare ta ba sai ta wuce. Ba boka ba malam iye ba yake gaya waɗannan kalaman. Haba Hajjaji, ni na isa na ce da ke nake kukan kurciya, ai jawabi ne mai hankali shi ke ganewa. Zo mu je gimbiya Khadija, takawar ki lafiya, taka a sanne, yau ranar take ce. Matar Kawu Kabiru ta karasa maganar tana mai janyo hannuna. Muka wuce sashi na, muka bar mami a daskare tana cizon yatsa. Sannan a hankali da ɗaiɗai da ɗaiɗai yan uwa da abokan arziki suka yaye suka bar ni, daga ni sai halina sai hadiman da aka ce su taya ni zama. Ina tsakura akan kujera, na ma rasa abin da ke min daɗi. Tunda suka tafi nake ji na a takure. An kawo ni inda ban san kowa ba, ba wanda ya san ni, shi kansa wanda ya auro ni ba gama sanin wace ce ni yayi ba. O ni DJ ta wasan farin kalolin kaddarar kenan. Allah ya kara miki lafiya. Magana kike? Na haɗiye kakkauran miyau jin wani sabon lamarin, sai ka ce a mafarki ko irin bana-banan nan. Na kakaro murmushi ina kallon su su biyar a jerin reras, kowaccen su kanta a ƙasa. Ba magana nake ba. Ya sun ni na ma manta da su. Wayar intercom da ke gefe ce ta fara ƙara, wata a cikin su ta miƙe ta risina min. Ran biya ta daɗe, zan ɗau wayar salular da ake kira, zan iya ɗagawa an ban dama. Kada kaina na yi kawai ina kallon sabon al'ajabin da ke wakana a gabana. Ɗauka ta yi tana amsa kafin ta sake mai da kanta ƙasa. Sarkin Ƙofar Kudu ne yake neman iso. Ya ce wai dogarin yamma ne ya aiko shi, sako ne daga Fallaki, shi ma daga hannun ɗan Galadiman Waziri ne, hannu da hannu daga ma'aji babba, an ce idan babu takura za a aiko. Gaba ɗaya ban san me take nufi ba, ko sunayen menene ta jero haka, oho. Ni dai na jiyo ƙarshen za a aiko, don haka na ɗaga kai kawai, domin za a yi ta burza kuwa ba abin da na sani dangane da irin rayuwarsa. Gaskiyar mami, ina ga gidan ajali na nazo. Na sake sauke ajiyar zuciya, ban gama tunanin ba na fara hangen manyan farantai shaƙi da kayan alatu da cima kala kala. Gaba ɗaya wajen ya hausu ne da kamshin abinci. Su dai ba sa gajiya da zufa aka kawo wani sai tafiya samami suka yi da shi. Bara mu baki waje gimbiya, dan Allah ku zauna, Allah ya kara miki lafiya, ki daɗe ki karko, muna waje za mu jira. Kada kai kawai na yi ba dan na so ba, domin ni ba na son zaman kadaici wallahi, dan ba yadda zan yi ne. Gashi ciki na a cike yake, dan haka na miƙe na shigewa ta wani ɗaki da ke ɗauke da kayan ciki komai bafin. Na shiga dusar kuka ina tunanin bauɗaɗɗiyar rayuwar da zan yi a masarautar Basanna ba sai nan ni matar aure ce, gidan aure na ne daren farko kuma, amma ban san waye angon ba, ban taɓa ganin sa wani irin cakwakiya zama zami. Ni ban ma san baya ƙasar ba sai da wasu a cikin matan da suke faɗa. Ban ɗaki na faɗa na yi wanka haɗe da alwala, kasancewar na saba ko ina cikin rashin tsarki ina yin alwala na zauna da ita, ina mai roƙon Allah kada ya bar ni da iyawa ta shiga lamurana a koda yaushe. Hilton Nicosia zaune yake a balkoni ɗin da ke falon babban masaukinsa da ke Five Star Hotel Nicosia, sanye cikin bathrobe, kan naɗaɗɗen gashin kansa ya kwanta, lifti ne a gabansa, tun yana da zafinsa bai sha ba har ya huce. Hannunsa na dama ya sa ya shiga babbaga goshinsa, so yake kira Falaki a waya ya ji lafiyar Khadija, amma izzar sarauta ta hana shi. Ya ja dogon tsaki yana kallon sikirin ɗin wayoyinsa guda biyu da ke kan tabil ɗin gabansa. Abubuwa ne da dama yake ji a game da farar wayar da ke gefensa. Ba zai iya tuna musabbabin ajiyarta a gare shi ba, amma ya san dai iya shekarun nan tana hannunsa, sannan lokaci zuwa lokaci yakan kunna ta ya kashe ta, har yau ya kasa gano mafita. Ya salam. Furzar da iska yayi ya kamo ƙasar leɓensa yana ciza wanda ya jajawur saboda tsabar yadda yake ciza. Sometimes ya shiga tsotsa kamar alawa, abu ne da ya zama masa dole. Wazirin Basanna shine sunan da ke bayyana a sikirin ɗin wayarsa baka. Wani abu da ke sakala a kunnen sai latsa, yana sauraron wazirin tamkar ba zai yi magana ba tsawon lokaci tukun, sannan ya ce, "Ok, fine, ta yi bacci." Lamshe idanu ya yi ya jinjina da kujerar da yake kai yana sauraron waziri da alamun labarta masa yadda aka yau yake. Oh, Khadija, take care. Oh, sorry, Waziri, take care. Katse wayar yayi ganin barambaramar da yayi da waziri da yake jin sa tamkar mahaifinsa. Masarautar Basanna Pass, sashen waziri.
Shi ma wazirin a nasa ɓangaren murmushin yayi kawai, ya ijiye wayar a gefe yana kambama yadda sarkin yake son sabuwar amaryar ransa a matuƙar ɓace. Waziri ya dubi su Galadima da ke gabansa. Shin wai me ke tafa da ku? Yaro ya riga ya aure, shine kuke son ƙulla masa wata kitar murmurar har da kar a kai amarya sashen kowa akan me wai? Ciro mai buɗe baki zai yi magana, waziri ya ɗaga masa hannu yana nuna ƙofa. Ku fice min a gida, bana son sakarci. Miƙiya kowannen sai jiki na bari suka masa sallama suka fita. Gefe suka koma. Bayan sun fita suka shiga magana a hankali, sannan suka tafa, kowanne ya kama hanyarsa. To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.